Da ke ajin ƙarshe a Jami'ar Bayero University Kano ta rasa rayuwarta a ɗakin kwanan ɗalibai bayan fama da gajeriyar rashin lafiya. Rahotanni sun bayyana cewa Binta Isa ta faɗa wa abokan zamanta a ɗaki cewa tana jin ciwon ƙirji, tana fara sallah ta rasu. VC Farfesa Adamu Abbas ya jajantawa iyayenta da 'yan uwanta bisa wannan rashi tare da fatan rahamar Allah. Wata ɗaliba da ke ajin ƙarshe a tsangayar ilimi ta Bayero da ke Kano (BUK), Binta Isa, ta rasu a ɗakin kwanan ɗalibai ranar Juma'a 26 ga watan Nuwamba, shekara ta 2021. Wannan na ƙunshe ne a wata sanarwa da jami'ar ta fitar a shafinta na Facebook ɗauke da sa hannun mataimakin rijistara Lamara Garba. Ɗalibar, wacce ta fito daga jihar Kogi, ta rasa rayuwarta ne da misalin ƙarfe 7 na dare bayan fama da gajeriyar rashin lafiya da ta danganci ciwon ƙirji. A cewar Daraktan Lafiya na jami'ar wanda ya tabbatar da aukuwar lamarin, Binta ta je asibitin jami'ar na New Campus a ranar 24 ga watan Nuwamba, inda ta yi ƙorafin tana fama da ciwon ƙirji. Ya ƙara da cewa jami'an da suka duba mamaciyar a lokacin sun ba ta magani tare da zayyana mata yadda za ta yi amfani da su. Daraktan ya bayyana cewa daga nan Binta ta samu sauƙi domin ta ci gaba da halartar lacca ranar Alhamis da Juma'a kuma ta ci gaba da ayyukan karatunta. A ranar Juma'a 26 ga watan Nuwamba da yamma lokacin sallar magariba, ta shaidawa abokiyar zaman ɗakinta cewa tana jin ciwon ƙirji, amma a haka ta ƙoƙarta ta yi alwala domin yin sallar magariba a ɗakin. Abokan zamanta a ɗakin sun kaɗu kuma sun tsorata da suka dawo suka tarar da ita ta yi wanwaras a ƙasa. Nan take suka sanar da mutane, aka yi gaggawar kai ta Asibitin Koyarwa na Aminu Kano, inda likita ya tabbatar da cewa ta rasu. Jami'a ta sanar da iyalan ɗalibar. Mataimakin Shugaban BUK Farfesa Sagiru Adamu Abbas tare da Rijistara Jamil Ahmad Salim, Daraktan Lafiya da Daraktan Tsaro Abdulyaƙin Ibrahim duk sun halarci wurin da lamarin ya faru. A halin yanzu jami'a ta sanar da ɗan uwan ɗalibar, wanda yake zaune a garin Kano, game da lamarin da ya faru. BUK ta yi jimamin wannan rashi. VC Farfesa Adamu, a madadin jagororin BUK, malamai da ɗalibai, ya bayyana damuwarsa da rasuwar matashiyar Binta Isa, wacce ta mutu tana gab da kammala karatunta. Ya kuma miƙa ta'aziyya ga iyayenta, 'yan uwa da abokan karatu, kuma ya yi addu'ar Allah ya yafe mata kurakuranta ya sa tana daga cikin 'yan aljanna. A wani lamarin na daban kuma, an harbe ƙasurgumin ɗan bindiga da ya jagoranci sace matafiya a hanyar Kaduna zuwa Abuja. Rahotanni sun bayyana cewa jami'an hukumar 'yan sanda ne suka musu kwanton ɓauna yayin da suka je sayen barasa a cikin garin Kaduna. 'Yan bindigar sun kwashe kwanaki 4 suna kai hari a lokuta daban-daban a kan hanyar Kaduna zuwa Abuja. Innalillahi! An tsinci gawar wani mutum mai aure da wata amarya a cikin mota a Kano. Rahotanni daga jihar Kano sun bayyana cewa an tsinci gawar wasu mutum biyu, mace da namiji, a cikin mota. Hukumar 'yan sanda ta ce namijin yana da mata har da 'ya'ya, yayin da ita kuma macen za a ɗaura mata aure ne a watan Disamba. A halin yanzu jami'an 'yan sanda na ci gaba da bincike kan lamarin bayan likita ya tabbatar da mutuwar mutanen. To duka-duka a nan muke kawo muku ƙarshen labaranmu na yau. Sai ku ci gaba da bibiyar YouTube channel tamu domin samun sababbin shirye-shiryenmu na yau da kullum. Ku danna mana subscribe, kana ku danna alamar ƙararrawa domin kasancewa da mu a koda yaushe. Mun gode. Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Sannun mu da jimirin kasance a cikin sababbin shirye-shiryen da muke kawo muku na yau da kullum. Ku danna mana subscribe, kana ku danna alamar ƙararrawa domin kasancewa da mu a koda yaushe cikin sababbin shirye-shiryenmu. Labari da ɗumi-ɗuminsa, ɗalibar jami'ar BUK ta mutu tana tsaka da sallah a ɗakin kwanan ɗalibai. Wata ɗaliba da ke ajin ƙarshe a Jami'ar Bayero University Kano ta rasa rayuwarta a ɗakin kwanan ɗalibai bayan fama da gajeriyar rashin lafiya. Rahotanni sun bayyana cewa Binta Isa ta faɗa wa abokan zamanta a ɗaki cewa tana jin ciwon ƙirji, tana fara sallah ta rasu. VC Farfesa Adamu Abbas ya jajanta wa iyayenta Da 'yan uwanta bisa wannan rashi tare da fatan rahamar Allah. Wata ɗaliba da ke ajin ƙarshe a tsangayar ilimi ta Bayero da ke Kano (BUK), Binta Isa, ta rasu a ɗakin kwanan ɗalibai ranar Juma'a 26 ga watan Nuwamba, shekara ta 2021. Wannan na ƙunshe ne a wata sanarwa da jami'ar ta fitar a shafinta na Facebook ɗauke da sa hannun mataimakin rijistara, Lamara Garba. Ɗalibar, wacce ta fito daga jihar Kogi, ta rasa rayuwarta ne da misalin ƙarfe 7 na dare bayan fama da gajeriyar rashin lafiya da ta danganci ciwon ƙirji. A cewar Daraktan Lafiya na jami'ar wanda ya tabbatar da aukuwar lamarin, Binta ta je asibitin jami'ar na New Campus a ranar 24 ga watan Nuwamba, inda ta yi ƙorafin tana fama da ciwon ƙirji. Ya ƙara da cewa jami'an da suka duba mamaciyar a lokacin sun ba ta magani tare da zayyana mata yadda za ta yi amfani da su. Daraktan ya bayyana cewa daga nan Binta ta samu sauƙi domin ta ci gaba da halartar lacca ranar Alhamis da Juma'a kuma ta ci gaba da ayyukan karatunta. A ranar Juma'a 26 ga watan Nuwamba da yamma lokacin sallar magariba, ta shaidawa abokiyar zaman ɗakinta cewa tana jin ciwon ƙirji, amma a haka ta ƙoƙarta ta yi alwala domin yin sallar magariba a ɗakin. Abokan zamanta a ɗakin sun kaɗu kuma sun tsorata da suka dawo suka tarar da ita ta yi wanwaras a ƙasa. Nan take suka sanar da mutane, aka yi gaggawar kai ta Asibitin Koyarwa na Aminu Kano, inda likita ya tabbatar da cewa ta rasu. Jami'a ta sanar da iyalan ɗalibar. Mataimakin Shugaban BUK Farfesa Sagiru Adamu Abbas tare da Rijistara Jamil Ahmad Salim, Daraktan Lafiya da Daraktan Tsaro Abdulyaƙin Ibrahim duk sun halarci wurin da lamarin ya faru. A halin yanzu jami'a ta sanar da ɗan uwan ɗalibar, wanda yake zaune a garin Kano, game da lamarin da ya faru. BUK ta yi jimamin wannan rashi. VC Farfesa Adamu, a madadin jagororin BUK, malamai da ɗalibai, ya bayyana damuwarsa da rasuwar matashiyar Binta Isa, wacce ta mutu tana gab da kammala karatunta. Ya kuma miƙa ta'aziyya ga iyayenta, 'yan uwa da abokan karatu, kuma ya yi addu'ar Allah ya yafe mata kurakuranta ya sa tana daga cikin 'yan aljanna. A wani lamarin na daban kuma, an harbe ƙasurgumin ɗan bindiga da ya jagoranci sace matafiya a hanyar Kaduna zuwa Abuja. Rahotanni sun bayyana cewa jami'an hukumar 'yan sanda ne suka musu kwanton ɓauna yayin da suka je sayen barasa a cikin garin Kaduna. 'Yan bindigar sun kwashe kwanaki 4 suna kai hari a lokuta daban-daban a kan hanyar Kaduna zuwa Abuja. Innalillahi! An tsinci gawar wani mutum mai aure da wata amarya a cikin mota a Kano. Rahotanni daga jihar Kano sun bayyana cewa an tsinci gawar wasu mutum biyu, mace da namiji, a cikin mota. Hukumar 'yan sanda ta ce namijin yana da mata har da 'ya'ya, yayin da ita kuma macen za a ɗaura mata aure ne a watan Disamba. A halin yanzu jami'an 'yan sanda na ci gaba da bincike kan lamarin bayan likita ya tabbatar da mutuwar mutanen. To duka-duka a nan muke kawo muku ƙarshen labaranmu na yau. Sai ku ci gaba da bibiyar YouTube channel tamu domin samun sababbin shirye-shiryenmu na yau da kullum. Ku danna mana subscribe, kana ku danna alamar ƙararrawa domin kasancewa da mu a koda yaushe. Mun gode. Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Sannun mu da jimirin kasance a cikin sababbin shirye-shiryen da muke kawo muku na yau da kullum. Ku danna mana subscribe, kana ku danna alamar ƙararrawa domin kasancewa da mu a koda yaushe cikin sababbin shirye-shiryenmu. Labari da ɗumi-ɗuminsa, ɗalibar jami'ar BUK ta mutu tana tsaka da sallah a ɗakin kwanan ɗalibai. Wata ɗaliba da ke ajin ƙarshe a jami'ar Bayero University Kano ta rasa rayuwarta a ɗakin kwanan ɗalibai bayan fama da gajeriyar rashin lafiya. Rahotanni sun bayyana cewa Binta Isa ta faɗa wa abokan zamanta a ɗaki cewa tana jin ciwon ƙirji, tana fara sallah ta rasu. VC Farfesa Adamu Abbas ya jajanta wa iyayenta da 'yan uwanta bisa wannan rashi tare da fatan rahamar Allah. Wata ɗaliba da ke ajin ƙarshe a tsangayar ilimi ta Bayero da ke Kano (BUK), Binta Isa, ta rasu a ɗakin kwanan ɗalibai ranar Juma'a 26 ga watan Nuwamba, shekara ta 2021.
Wannan na ƙunshe ne a wata sanarwa da jami'ar ta fitar a shafinta na Facebook ɗauke da sa hannun Mataimakin Rijistara, Lamara Garba. Ɗalibar, wacce ta fito daga jihar Kogi, ta rasa rayuwarta ne da misalin ƙarfe 7 na dare bayan fama da gajeriyar rashin lafiya da ta danganci ciwon ƙirji. A cewar Daraktan Lafiya na jami'ar wanda ya tabbatar da aukuwar lamarin, Binta ta je asibitin jami'ar na New Campus a ranar 24 ga watan Nuwamba, inda ta yi ƙorafin tana fama da ciwon ƙirji. Ya ƙara da cewa jami'an da suka duba mamaciyar a lokacin sun ba ta magani tare da zayyana mata yadda za ta yi amfani da su. Daraktan ya bayyana cewa daga nan Binta ta samu sauƙi domin ta ci gaba da halartar lacca ranar Alhamis da Juma'a kuma ta ci gaba da ayyukan karatunta. A ranar Juma'a 26 ga watan Nuwamba da yamma lokacin sallar magariba, ta shaidawa abokiyar zaman ɗakinta cewa tana jin ciwon ƙirji, amma a haka ta ƙoƙarta ta yi alwala domin yin sallar magariba a ɗakin. Abokan zamanta a ɗakin sun kaɗu kuma sun tsorata da suka dawo suka tarar da ita ta yi wanwaras a ƙasa. Nan take suka sanar da mutane, aka yi gaggawar kai ta Asibitin Koyarwa na Aminu Kano, inda likita ya tabbatar da cewa ta rasu. Jami'a ta sanar da iyalan ɗalibar. Mataimakin Shugaban BUK Farfesa Sagiru Adamu Abbas tare da Rijistara Jamil Ahmad Salim, Daraktan Lafiya da Daraktan Tsaro Abdulyaƙin Ibrahim duk sun halarci wurin da lamarin ya faru. A halin yanzu jami'a ta sanar da ɗan uwan ɗalibar, wanda yake zaune a garin Kano, game da lamarin da ya faru. BUK ta yi jimamin wannan rashi. VC Farfesa Adamu, a madadin jagororin BUK, malamai da ɗalibai, ya bayyana damuwarsa da rasuwar matashiyar Binta Isa, wacce ta mutu tana gab da kammala karatunta. Ya kuma miƙa ta'aziyya ga iyayenta, 'yan uwa da abokan karatu, kuma ya yi addu'ar Allah ya yafe mata kurakuranta ya sa tana daga cikin 'yan aljanna. A wani lamarin na daban kuma, an harbe ƙasurgumin ɗan bindiga da ya jagoranci sace matafiya a hanyar Kaduna zuwa Abuja. Rahotanni sun bayyana cewa jami'an hukumar 'yan sanda ne suka musu kwanton ɓauna yayin da suka je sayen barasa a cikin garin Kaduna. 'Yan bindigar sun kwashe kwanaki 4 suna kai hari a lokuta daban-daban a kan hanyar Kaduna zuwa Abuja. Innalillahi! An tsinci gawar wani mutum mai aure da wata amarya a cikin mota a Kano. Rahotanni daga jihar Kano sun bayyana cewa an tsinci gawar wasu mutum biyu, mace da namiji, a cikin mota. Hukumar 'yan sanda ta ce namijin yana da mata har da 'ya'ya, yayin da ita kuma macen za a ɗaura mata aure ne a watan Disamba. A halin yanzu jami'an 'yan sanda na ci gaba da bincike kan lamarin bayan likita ya tabbatar da mutuwar mutanen. To duka-duka a nan muke kawo muku ƙarshen labaranmu na yau. Sai ku ci gaba da bibiyar YouTube channel tamu domin samun sababbin shirye-shiryenmu na yau da kullum. Ku danna mana subscribe, kana ku danna alamar ƙararrawa domin kasancewa da mu a koda yaushe. Mun gode. Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Sannun mu da jimirin kasance a cikin sababbin shirye-shiryen da muke kawo muku na yau da kullum. Ku danna mana subscribe, kana ku danna alamar ƙararrawa domin kasancewa da mu a koda yaushe cikin sababbin shirye-shiryenmu. Labari da ɗumi-ɗuminsa, ɗalibar jami'ar BUK ta mutu tana tsaka da sallah a ɗakin kwanan ɗalibai. Wata ɗaliba da ke ajin ƙarshe a jami'ar Bayero University Kano ta rasa rayuwarta a ɗakin kwanan ɗalibai bayan fama da gajeriyar rashin lafiya. Rahotanni sun bayyana cewa Binta Isa ta faɗa wa abokan zamanta a ɗaki cewa tana jin ciwon ƙirji, tana fara sallah ta rasu. VC Farfesa Adamu Abbas ya jajanta wa iyayenta da 'yan uwanta bisa wannan rashi tare da fatan rahamar Allah. Wata ɗaliba da ke ajin ƙarshe a tsangayar ilimi ta Bayero da ke Kano (BUK), Binta Isa, ta rasu a ɗakin kwanan ɗalibai ranar Juma'a 26 ga watan Nuwamba, shekara ta 2021. Wannan na ƙunshe ne a wata sanarwa da jami'ar ta fitar a shafinta na Facebook ɗauke da sa hannun Mataimakin Rijistara, Lamara Garba. Ɗalibar, wacce ta fito daga jihar Kogi, ta rasa rayuwarta ne da misalin ƙarfe 7 na dare bayan fama da gajeriyar rashin lafiya da ta danganci ciwon ƙirji. A cewar Daraktan Lafiya na jami'ar wanda Ya tabbatar da aukuwar lamarin, Binta ta je asibitin jami'ar na New Campus a ranar 24 ga watan Nuwamba, inda ta yi ƙorafin tana fama da ciwon ƙirji. Ya ƙara da cewa jami'an da suka duba mamaciyar a lokacin sun ba ta magani tare da zayyana mata yadda za ta yi amfani da su. Daraktan ya bayyana cewa daga nan Binta ta samu sauƙi domin ta ci gaba da halartar lacca ranar Alhamis da Juma'a kuma ta ci gaba da ayyukan karatunta. A ranar Juma'a 26 ga watan Nuwamba da yamma lokacin sallar magariba, ta shaidawa abokiyar zaman ɗakinta cewa tana jin ciwon ƙirji, amma a haka ta ƙoƙarta ta yi alwala domin yin sallar magariba a ɗakin. Abokan zamanta a ɗakin sun kaɗu kuma sun tsorata da suka dawo suka tarar da ita ta yi wanwaras a ƙasa. Nan take suka sanar da mutane, aka yi gaggawar kai ta Asibitin Koyarwa na Aminu Kano, inda likita ya tabbatar da cewa ta rasu. Jami'a ta sanar da iyalan ɗalibar. Mataimakin Shugaban BUK Farfesa Sagiru Adamu Abbas tare da Rijistara Jamil Ahmad Salim, Daraktan Lafiya da Daraktan Tsaro Abdulyaƙin Ibrahim duk sun halarci wurin da lamarin ya faru. A halin yanzu jami'a ta sanar da ɗan uwan ɗalibar, wanda yake zaune a garin Kano, game da lamarin da ya faru. BUK ta yi jimamin wannan rashi. VC Farfesa Adamu, a madadin jagororin BUK, malamai da ɗalibai, ya bayyana damuwarsa da rasuwar matashiyar Binta Isa, wacce ta mutu tana gab da kammala karatunta. Ya kuma miƙa ta'aziyya ga iyayenta, 'yan uwa da abokan karatu, kuma ya yi addu'ar Allah ya yafe mata kurakuranta ya sa tana daga cikin 'yan aljanna. A wani lamarin na daban kuma, an harbe ƙasurgumin ɗan bindiga da ya jagoranci sace matafiya a hanyar Kaduna zuwa Abuja. Rahotanni sun bayyana cewa jami'an hukumar 'yan sanda ne suka musu kwanton ɓauna yayin da suka je sayen barasa a cikin garin Kaduna. 'Yan bindigar sun kwashe kwanaki 4 suna kai hari a lokuta daban-daban a kan hanyar Kaduna zuwa Abuja. Innalillahi! An tsinci gawar wani mutum mai aure da wata amarya a cikin mota a Kano. Rahotanni daga jihar Kano sun bayyana cewa an tsinci gawar wasu mutum biyu, mace da namiji, a cikin mota. Hukumar 'yan sanda ta ce namijin yana da mata har da 'ya'ya, yayin da ita kuma macen za a ɗaura mata aure ne a watan Disamba. A halin yanzu jami'an 'yan sanda na ci gaba da bincike kan lamarin bayan likita ya tabbatar da mutuwar mutanen. To duka-duka a nan muke kawo muku ƙarshen labaranmu na yau. Sai ku ci gaba da bibiyar YouTube channel tamu domin samun sababbin shirye-shiryenmu na yau da kullum. Ku danna mana subscribe, kana ku danna alamar ƙararrawa domin kasancewa da mu a koda yaushe. Mun gode. Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Sannun mu da jimirin kasancewa cikin sababbin shirye-shiryen da muke kawo muku na yau da kullum. Ku danna mana subscribe, kana ku danna alamar ƙararrawa domin kasancewa da mu a koda yaushe cikin sababbin shirye-shiryenmu. Labari da ɗumi-ɗuminsa, ɗalibar jami'ar BUK ta mutu tana tsaka da sallah a ɗakin kwanan ɗalibai. Wata ɗaliba da ke ajin ƙarshe a jami'ar Bayero University Kano ta rasa rayuwarta a ɗakin kwanan ɗalibai bayan fama da gajeriyar rashin lafiya. Rahotanni sun bayyana cewa Binta Isa ta faɗa wa abokan zamanta a ɗaki cewa tana jin ciwon ƙirji, tana fara sallah ta rasu. VC Farfesa Adamu Abbas ya jajanta wa iyayenta da 'yan uwanta bisa wannan rashi tare da fatan rahamar Allah. Wata ɗaliba da ke ajin ƙarshe a tsangayar ilimi ta Bayero da ke Kano (BUK), Binta Isa, ta rasu a ɗakin kwanan ɗalibai ranar Juma'a 26 ga watan Nuwamba, shekara ta 2021. Wannan na ƙunshe ne a wata sanarwa da jami'ar ta fitar a shafinta na Facebook ɗauke da sa hannun mataimakin rijistara Lamara Garba. Ɗalibar, wacce ta fito daga jihar Kogi, ta rasa rayuwarta ne da misalin ƙarfe 7 na dare bayan fama da gajeriyar rashin lafiya da ta danganci ciwon ƙirji. A cewar Daraktan Lafiya na jami'ar wanda ya tabbatar da aukuwar lamarin, Binta ta je asibitin jami'ar na New Campus a ranar 24 ga watan Nuwamba, inda ta yi ƙorafin tana fama da ciwon ƙirji. Ya ƙara da cewa jami'an da suka duba mamaciyar a lokacin sun ba ta magani tare da zayyana mata yadda za ta yi amfani da su. Daraktan Ya bayyana cewa daga nan Binta ta samu sauƙi domin ta ci gaba da halartar lacca ranar Alhamis da Juma'a kuma ta ci gaba da ayyukan karatunta. A ranar Juma'a 26 ga watan Nuwamba da yamma lokacin sallar magariba, ta shaidawa abokiyar zaman ɗakinta cewa tana jin ciwon ƙirji, amma a haka ta ƙoƙarta ta yi alwala domin yin sallar magariba a ɗakin. Abokan zamanta a ɗakin sun kaɗu kuma sun tsorata da suka dawo suka tarar da ita ta yi wanwaras a ƙasa. Nan take suka sanar da mutane, aka yi gaggawar kai ta Asibitin Koyarwa na Aminu Kano, inda likita ya tabbatar da cewa ta rasu. Jami'a ta sanar da iyalan ɗalibar. Mataimakin Shugaban BUK Farfesa Sagiru Adamu Abbas tare da Rijistara Jamil Ahmad Salim, Daraktan Lafiya da Daraktan Tsaro Abdulyaƙin Ibrahim duk sun halarci wurin da lamarin ya faru. A halin yanzu jami'a ta sanar da ɗan uwan ɗalibar, wanda yake zaune a garin Kano, game da lamarin da ya faru. BUK ta yi jimamin wannan rashi. VC Farfesa Adamu, a madadin jagororin BUK, malamai da ɗalibai, ya bayyana damuwarsa da rasuwar matashiyar Binta Isa, wacce ta mutu tana gab da kammala karatunta. Ya kuma miƙa ta'aziyya ga iyayenta, 'yan uwa da abokan karatu, kuma ya yi addu'ar Allah ya yafe mata kurakuranta ya sa tana daga cikin 'yan aljanna. A wani lamarin na daban kuma, an harbe ƙasurgumin ɗan bindiga da ya jagoranci sace matafiya a hanyar Kaduna zuwa Abuja. Rahotanni sun bayyana cewa jami'an hukumar 'yan sanda ne suka musu kwanton ɓauna yayin da suka je sayen barasa a cikin garin Kaduna. 'Yan bindigar sun kwashe kwanaki 4 suna kai hari a lokuta daban-daban a kan hanyar Kaduna zuwa Abuja. Innalillahi! An tsinci gawar wani mutum mai aure da wata amarya a cikin mota a Kano. Rahotanni daga jihar Kano sun bayyana cewa an tsinci gawar wasu mutum biyu, mace da namiji, a cikin mota. Hukumar 'yan sanda ta ce namijin yana da mata har da 'ya'ya, yayin da ita kuma macen za a ɗaura mata aure ne a watan Disamba. A halin yanzu jami'an 'yan sanda na ci gaba da bincike kan lamarin bayan likita ya tabbatar da mutuwar mutanen. To, duka-duka a nan muke kawo muku ƙarshen labaranmu na yau. Sai ku ci gaba da bibiyar YouTube channel tamu domin samun sababbin shirye-shiryenmu na yau da kullum. Ku danna mana subscribe, kana ku danna alamar ƙararrawa domin kasancewa da mu a koda yaushe. Mun gode. Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Sannun mu da jimirin kasancewa cikin sababbin shirye-shiryen da muke kawo muku na yau da kullum. Ku danna mana subscribe, kana ku danna alamar ƙararrawa domin kasancewa da mu a koda yaushe cikin sababbin shirye-shiryenmu. Labari da ɗumi-ɗuminsa, ɗalibar jami'ar BUK ta mutu tana tsaka da sallah a ɗakin kwanan ɗalibai. Wata ɗaliba da ke ajin ƙarshe a jami'ar Bayero University Kano ta rasa rayuwarta a ɗakin kwanan ɗalibai bayan fama da gajeriyar rashin lafiya. Rahotanni sun bayyana cewa Binta Isa ta faɗa wa abokan zamanta a ɗaki cewa tana jin ciwon ƙirji, tana fara sallah ta rasu. VC Farfesa Adamu Abbas ya jajanta wa iyayenta da 'yan uwanta bisa wannan rashi tare da fatan rahamar Allah. Wata ɗaliba da ke ajin ƙarshe a tsangayar ilimi ta Bayero da ke Kano (BUK), Binta Isa, ta rasu a ɗakin kwanan ɗalibai ranar Juma'a 26 ga watan Nuwamba, shekara ta 2021. Wannan na ƙunshe ne a wata sanarwa da jami'ar ta fitar a shafinta na Facebook ɗauke da sa hannun mataimakin rijistara Lamara Garba. Ɗalibar, wacce ta fito daga jihar Kogi, ta rasa rayuwarta ne da misalin ƙarfe 7 na dare bayan fama da gajeriyar rashin lafiya da ta danganci ciwon ƙirji. A cewar Daraktan Lafiya na jami'ar wanda ya tabbatar da aukuwar lamarin, Binta ta je asibitin jami'ar na New Campus a ranar 24 ga watan Nuwamba, inda ta yi ƙorafin tana fama da ciwon ƙirji. Ya ƙara da cewa jami'an da suka duba mamaciyar a lokacin sun ba ta magani tare da zayyana mata yadda za ta yi amfani da su. Daraktan ya bayyana cewa daga nan Binta ta samu sauƙi domin ta ci gaba da halartar lacca ranar Alhamis da Juma'a kuma ta ci gaba da ayyukan karatunta. A ranar Juma'a 26 ga watan Nuwamba da yamma lokacin sallar magariba, Ta shaidawa abokiyar zaman ɗakinta cewa tana jin ciwon ƙirji, amma a haka ta ƙoƙarta ta yi alwala domin yin sallar magariba a ɗakin. Abokan zamanta a ɗakin sun kaɗu kuma sun tsorata da suka dawo suka tarar da ita ta yi wanwaras a ƙasa. Nan take suka sanar da mutane, aka yi gaggawar kai ta Asibitin Koyarwa na Aminu Kano, inda likita ya tabbatar da cewa ta rasu. Jami'a ta sanar da iyalan ɗalibar. Mataimakin Shugaban BUK Farfesa Sagiru Adamu Abbas tare da Rijistara Jamil Ahmad Salim, Daraktan Lafiya da Daraktan Tsaro Abdulyaƙin Ibrahim duk sun halarci wurin da lamarin ya faru. A halin yanzu jami'a ta sanar da ɗan uwan ɗalibar, wanda yake zaune a garin Kano, game da lamarin da ya faru. BUK ta yi jimamin wannan rashi. VC Farfesa Adamu, a madadin jagororin BUK, malamai da ɗalibai, ya bayyana damuwarsa da rasuwar matashiyar Binta Isa, wacce ta mutu tana gab da kammala karatunta. Ya kuma miƙa ta'aziyya ga iyayenta, 'yan uwa da abokan karatu, kuma ya yi addu'ar Allah ya yafe mata kurakuranta ya sa tana daga cikin 'yan aljanna. A wani lamarin na daban kuma, an harbe ƙasurgumin ɗan bindiga da ya jagoranci sace matafiya a hanyar Kaduna zuwa Abuja. Rahotanni sun bayyana cewa jami'an hukumar 'yan sanda ne suka musu kwanton ɓauna yayin da suka je sayen barasa a cikin garin Kaduna. 'Yan bindigar sun kwashe kwanaki 4 suna kai hari a lokuta daban-daban a kan hanyar Kaduna zuwa Abuja. Innalillahi! An tsinci gawar wani mutum mai aure da wata amarya a cikin mota a Kano. Rahotanni daga jihar Kano sun bayyana cewa an tsinci gawar wasu mutum biyu, mace da namiji, a cikin mota. Hukumar 'yan sanda ta ce namijin yana da mata har da 'ya'ya, yayin da ita kuma macen za a ɗaura mata aure ne a watan Disamba. A halin yanzu jami'an 'yan sanda na ci gaba da bincike kan lamarin bayan likita ya tabbatar da mutuwar mutanen. To duka-duka a nan muke kawo muku ƙarshen labaranmu na yau. Sai ku ci gaba da bibiyar YouTube channel tamu domin samun sababbin shirye-shiryenmu na yau da kullum. Ku danna mana subscribe, kana ku danna alamar ƙararrawa domin kasancewa da mu a koda yaushe. Mun gode. Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Sannun mu da jimirin kasance a cikin sababbin shirye-shiryen da muke kawo muku na yau da kullum. Ku danna mana subscribe, kana ku danna alamar ƙararrawa domin kasancewa da mu a koda yaushe cikin sababbin shirye-shiryenmu. Labari da ɗumi-ɗuminsa, ɗalibar jami'ar BUK ta mutu tana tsaka da sallah a ɗakin kwanan ɗalibai. Wata ɗaliba da ke ajin ƙarshe a jami'ar Bayero University Kano ta rasa rayuwarta a ɗakin kwanan ɗalibai bayan fama da gajeriyar rashin lafiya. Rahotanni sun bayyana cewa Binta Isa ta faɗa wa abokan zamanta a ɗaki cewa tana jin ciwon ƙirji, tana fara sallah ta rasu. VC Farfesa Adamu Abbas ya jajanta wa iyayenta da 'yan uwanta bisa wannan rashi tare da fatan rahamar Allah. Wata ɗaliba da ke ajin ƙarshe a tsangayar ilimi ta Bayero da ke Kano (BUK), Binta Isa, ta rasu a ɗakin kwanan ɗalibai ranar Juma'a 26 ga watan Nuwamba, shekara ta 2021. Wannan na ƙunshe ne a wata sanarwa da jami'ar ta fitar a shafinta na Facebook ɗauke da sa hannun mataimakin rijistara Lamara Garba. Ɗalibar, wacce ta fito daga jihar Kogi, ta rasa rayuwarta ne da misalin ƙarfe 7 na dare bayan fama da gajeriyar rashin lafiya da ta danganci ciwon ƙirji. A cewar Daraktan Lafiya na jami'ar wanda ya tabbatar da aukuwar lamarin, Binta ta je asibitin jami'ar na New Campus a ranar 24 ga watan Nuwamba, inda ta yi ƙorafin tana fama da ciwon ƙirji. Ya ƙara da cewa jami'an da suka duba mamaciyar a lokacin sun ba ta magani tare da zayyana mata yadda za ta yi amfani da su. Daraktan ya bayyana cewa daga nan Binta ta samu sauƙi domin ta ci gaba da halartar lacca ranar Alhamis da Juma'a kuma ta ci gaba da ayyukan karatunta. A ranar Juma'a 26 ga watan Nuwamba da yamma lokacin sallar magariba, ta shaidawa abokiyar zaman ɗakinta cewa tana jin ciwon ƙirji, amma a haka ta ƙoƙarta ta yi alwala domin yin sallar magariba a ɗakin. Abokan zamanta a ɗakin sun kaɗu kuma sun tsorata da suka dawo suka tarar da ita ta yi wanwaras a ƙasa. Nan take suka sanar da mutane, Aka yi gaggawar kai ta Asibitin Koyarwa na Aminu Kano, inda likita ya tabbatar da cewa ta rasu. Jami'a ta sanar da iyalan ɗalibar. Mataimakin Shugaban BUK Farfesa Sagiru Adamu Abbas tare da Rijistara Jamil Ahmad Salim, Daraktan Lafiya da Daraktan Tsaro Abdulyaƙin Ibrahim duk sun halarci wurin da lamarin ya faru. A halin yanzu jami'a ta sanar da ɗan uwan ɗalibar, wanda yake zaune a garin Kano, game da lamarin da ya faru. BUK ta yi jimamin wannan rashi. VC Farfesa Adamu, a madadin jagororin BUK, malamai da ɗalibai, ya bayyana damuwarsa da rasuwar matashiyar Binta Isa, wacce ta mutu tana gab da kammala karatunta. Ya kuma miƙa ta'aziyya ga iyayenta, 'yan uwa da abokan karatu, kuma ya yi addu'ar Allah ya yafe mata kurakuranta ya sa tana daga cikin 'yan aljanna. A wani lamarin na daban kuma, an harbe ƙasurgumin ɗan bindiga da ya jagoranci sace matafiya a hanyar Kaduna zuwa Abuja. Rahotanni sun bayyana cewa jami'an hukumar 'yan sanda ne suka musu kwanton ɓauna yayin da suka je sayen barasa a cikin garin Kaduna. 'Yan bindigar sun kwashe kwanaki 4 suna kai hari a lokuta daban-daban a kan hanyar Kaduna zuwa Abuja. Innalillahi! An tsinci gawar wani mutum mai aure da wata amarya a cikin mota a Kano. Rahotanni daga jihar Kano sun bayyana cewa an tsinci gawar wasu mutum biyu, mace da namiji, a cikin mota. Hukumar 'yan sanda ta ce namijin yana da mata har da 'ya'ya, yayin da ita kuma macen za a ɗaura mata aure ne a watan Disamba. A halin yanzu jami'an 'yan sanda na ci gaba da bincike kan lamarin bayan likita ya tabbatar da mutuwar mutanen. To duka-duka a nan muke kawo muku ƙarshen labaranmu na yau. Sai ku ci gaba da bibiyar YouTube channel tamu domin samun sababbin shirye-shiryenmu na yau da kullum. Ku danna mana subscribe, kana ku danna alamar ƙararrawa domin kasancewa da mu a koda yaushe. Mun gode. Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Sannun mu da jimirin kasancewa cikin sababbin shirye-shiryen da muke kawo muku na yau da kullum. Ku danna mana subscribe, kana ku danna alamar ƙararrawa domin kasancewa da mu a koda yaushe cikin sababbin shirye-shiryenmu. Labari da ɗumi-ɗuminsa, ɗalibar jami'ar BUK ta mutu tana tsaka da sallah a ɗakin kwanan ɗalibai. Wata ɗaliba da ke ajin ƙarshe a jami'ar Bayero University Kano ta rasa rayuwarta a ɗakin kwanan ɗalibai bayan fama da gajeriyar rashin lafiya. Rahotanni sun bayyana cewa Binta Isa ta faɗa wa abokan zamanta a ɗaki cewa tana jin ciwon ƙirji, tana fara sallah ta rasu. VC Farfesa Adamu Abbas ya jajanta wa iyayenta da 'yan uwanta bisa wannan rashi tare da fatan rahamar Allah. Wata ɗaliba da ke ajin ƙarshe a tsangayar ilimi ta Bayero da ke Kano (BUK), Binta Isa, ta rasu a ɗakin kwanan ɗalibai ranar Juma'a 26 ga watan Nuwamba, shekara ta 2021. Wannan na ƙunshe ne a wata sanarwa da jami'ar ta fitar a shafinta na Facebook ɗauke da sa hannun mataimakin rijistara Lamara Garba. Ɗalibar, wacce ta fito daga jihar Kogi, ta rasa rayuwarta ne da misalin ƙarfe 7 na dare bayan fama da gajeriyar rashin lafiya da ta danganci ciwon ƙirji. A cewar Daraktan Lafiya na jami'ar wanda ya tabbatar da aukuwar lamarin, Binta ta je asibitin jami'ar na New Campus a ranar 24 ga watan Nuwamba, inda ta yi ƙorafin tana fama da ciwon ƙirji. Ya ƙara da cewa jami'an da suka duba mamaciyar a lokacin sun ba ta magani tare da zayyana mata yadda za ta yi amfani da su. Daraktan ya bayyana cewa daga nan Binta ta samu sauƙi domin ta ci gaba da halartar lacca ranar Alhamis da Juma'a kuma ta ci gaba da ayyukan karatunta. A ranar Juma'a 26 ga watan Nuwamba da yamma lokacin sallar magariba, ta shaidawa abokiyar zaman ɗakinta cewa tana jin ciwon ƙirji, amma a haka ta ƙoƙarta ta yi alwala domin yin sallar magariba a ɗakin. Abokan zamanta a ɗakin sun kaɗu kuma sun tsorata da suka dawo suka tarar da ita ta yi wanwaras a ƙasa. Nan take suka sanar da mutane, aka yi gaggawar kai ta asibitin koyarwa na Aminu Kano, inda likita ya tabbatar da cewa ta rasu. Jami'a ta sanar da iyalan ɗalibar. Mataimakin Shugaban BUK Farfesa Sagiru Adamu Abbas tare da Rijistara Jamil Ahmad Salim, Daraktan Lafiya da Daraktan Tsaro Abdulyaƙin Ibrahim duk sun halarci wurin da lamarin ya faru. A halin yanzu jami'a ta sanar da ɗan uwan ɗalibar, wanda yake zaune a garin Kano, game da lamarin da ya faru. BUK ta yi jimamin wannan rashi. VC Farfesa Adamu, a madadin jagororin BUK, malamai da ɗalibai, ya bayyana damuwarsa da rasuwar matashiyar Binta Isa, wacce ta mutu tana gab da kammala karatunta. Ya kuma miƙa ta'aziyya ga iyayenta, 'yan uwa da abokan karatu, kuma ya yi addu'ar Allah ya yafe mata kurakuranta ya sa tana daga cikin 'yan aljanna. A wani lamarin na daban kuma, an harbe ƙasurgumin ɗan bindiga da ya jagoranci sace matafiya a hanyar Kaduna zuwa Abuja. Rahotanni sun bayyana cewa jami'an hukumar 'yan sanda ne suka musu kwanton ɓauna yayin da suka je sayen barasa a cikin garin Kaduna. 'Yan bindigar sun kwashe kwanaki 4 suna kai hari a lokuta daban-daban a kan hanyar Kaduna zuwa Abuja. Innalillahi! An tsinci gawar wani mutum mai aure da wata amarya a cikin mota a Kano. Rahotanni daga jihar Kano sun bayyana cewa an tsinci gawar wasu mutum biyu, mace da namiji, a cikin mota. Hukumar 'yan sanda ta ce namijin yana da mata har da 'ya'ya, yayin da ita kuma macen za a ɗaura mata aure ne a watan Disamba. A halin yanzu jami'an 'yan sanda na ci gaba da bincike kan lamarin bayan likita ya tabbatar da mutuwar mutanen. To duka-duka a nan muke kawo muku ƙarshen labaranmu na yau. Sai ku ci gaba da bibiyar YouTube channel tamu domin samun sababbin shirye-shiryenmu na yau da kullum. Ku danna mana subscribe, kana ku danna alamar ƙararrawa domin kasancewa da mu a koda yaushe. Mun gode. Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Sannun mu da jimirin kasancewa cikin sababbin shirye-shiryen da muke kawo muku na yau da kullum. Ku danna mana subscribe, kana ku danna alamar ƙararrawa domin kasancewa da mu a koda yaushe cikin sababbin shirye-shiryenmu. Labari da ɗumi-ɗuminsa, ɗalibar jami'ar BUK ta mutu tana tsaka da sallah a ɗakin kwanan ɗalibai. Wata ɗaliba da ke ajin ƙarshe a jami'ar Bayero University Kano ta rasa rayuwarta a ɗakin kwanan ɗalibai bayan fama da gajeriyar rashin lafiya. Rahotanni sun bayyana cewa Binta Isa ta faɗa wa abokan zamanta a ɗaki cewa tana jin ciwon ƙirji, tana fara sallah ta rasu. VC Farfesa Adamu Abbas ya jajanta wa iyayenta da 'yan uwanta bisa wannan rashi tare da fatan rahamar Allah. Wata ɗaliba da ke ajin ƙarshe a tsangayar ilimi ta Bayero da ke Kano (BUK), Binta Isa, ta rasu a ɗakin kwanan ɗalibai ranar Juma'a 26 ga watan Nuwamba, shekara ta 2021. Wannan na ƙunshe ne a wata sanarwa da jami'ar ta fitar a shafinta na Facebook ɗauke da sa hannun mataimakin rijistara Lamara Garba. Ɗalibar, wacce ta fito daga jihar Kogi, ta rasa rayuwarta ne da misalin ƙarfe 7 na dare bayan fama da gajeriyar rashin lafiya da ta danganci ciwon ƙirji. A cewar Daraktan Lafiya na jami'ar wanda ya tabbatar da aukuwar lamarin, Binta ta je asibitin jami'ar na New Campus a ranar 24 ga watan Nuwamba, inda ta yi ƙorafin tana fama da ciwon ƙirji. Ya ƙara da cewa jami'an da suka duba mamaciyar a lokacin sun ba ta magani tare da zayyana mata yadda za ta yi amfani da su. Daraktan ya bayyana cewa daga nan Binta ta samu sauƙi domin ta ci gaba da halartar lacca ranar Alhamis da Juma'a kuma ta ci gaba da ayyukan karatunta. A ranar Juma'a 26 ga watan Nuwamba da yamma lokacin sallar magariba, ta shaidawa abokiyar zaman ɗakinta cewa tana jin ciwon ƙirji, amma a haka ta ƙoƙarta ta yi alwala domin yin sallar magariba a ɗakin. Abokan zamanta a ɗakin sun kaɗu kuma sun tsorata da suka dawo suka tarar da ita ta yi wanwaras a ƙasa. Nan take suka sanar da mutane, aka yi gaggawar kai ta asibitin koyarwa na Aminu Kano, inda likita ya tabbatar da cewa ta rasu. Jami'a ta sanar da iyalan ɗalibar. Mataimakin Shugaban BUK Farfesa Sagiru Adamu Abbas tare da Rijistara Jamil Ahmad Salim, Daraktan Lafiya da Daraktan Tsaro Abdulyaƙin Ibrahim duk sun halarci wurin da lamarin ya faru. A halin yanzu jami'a ta sanar da ɗan uwan ɗalibar, wanda yake zaune a garin Kano, game da lamarin da ya faru. BUK ta yi jimamin wannan rashi. VC Farfesa Adamu, a madadin jagororin BUK, malamai da ɗalibai, ya bayyana damuwarsa da rasuwar matashiyar Binta Isa, wacce ta mutu tana gab da kammala karatunta.
Ya kuma miƙa ta'aziyya ga iyayenta, 'yan uwa da abokan karatu, kuma ya yi addu'ar Allah ya yafe mata kurakuranta.